Mai zalunci yake zalunci, to wani lokaci idan Allah Subhanahu Wata'ala ya aiko wanda zai azabtar da shi, kowane ne, ko ta ina Allah zai iya aiko shi, ya aiko shi ya ɗanɗana mai azaba, sai ya yi kuka da hawaye ne ya nemi mafita. Kuma sannan ne za ka ga yana roƙon Allah ko kuma yana neman afuwa bayan abin da ya yi na zalunci, abin da ya yi na ta'addanci. To muna sane da duk abubuwan da suke faruwa, lalle akwai lauje cikin naɗi. Banditry da ake fama da shi, Boko Haram a ce ya kwanta, gobe ya dawo sabo, waye da sauransu, duka sharri ne na makiya musulunci, makiya ci gaban addinin musulunci. Sannan kuma addu'o'i ba za su basu ba. Don haka kowa ya shiga taitayin shi, da masu riƙa musu su ci gaba da irin wannan cutar da al'umma ta kowace hanya, ta hanyoyi na jami'an tsaro, ko ta hanyoyi na matsaloli na lafiya, ko ta hanyoyi na al'amurra na sirri. Duk waɗanda suke riƙa musu, to su sani da cewa ɗaiɗaikunsu addu'a ba za ta basu ba, za ta ci gaba da biyarsu guda-guda har sai ta ga bayansu. Don haka 'yan uwa, wannan alamomi ne na albishir gare mu cewa duk addu'o'in da muke yi, bayan Allah wasu suna can daji ɗaure cikin sarƙoƙi, wasu an raba su da gidajensu. Manomi wanda duniya ba abin da yake damun shi irin a ce lokacin da aka yi ruwan sama bai da hali, ko kwance yake bai da lahiya, sai kaga hawaye sun zubo mai, bai iya zuwa wurin shikka ba. Balle a ce yanzu halin da ake ciki an yi ruwan shuka, amma mutum bai iya zuwa gona ta, bai iya zuwa ko garinsu ma, balle ya tahi ya shuka abin da zai shuka, ya samu abin da zai samu na alkhairi daga Allah Subhanahu Wataala, ya ci da shi da iyalinsa. An hana shi, an cutar da shi. To muna